Babban bala'in da ake ciki ma tukunna shine maganar tsaro, don ba abin da zai tafi in ba da harkar tsaro ba. Kaga kamar mu nan jihar Kano da ba mu taɓa sanin irin wannan abu ba. Yanzu za ka ga cewar musamman local governments ɗin da suke bordering Katsina da Kaduna, an fara wannan kidnapping ɗin. Ko jiya ko shekaran jiya na ji wasu gurare an je an kakkama mutane, an yi kone-kone yadda aka saba yi a guraren su Katsina, Zamfara da Sokoto, Kebbi haka dai. To wannan shine babban bala'in. Na biyu kuma shine cincak ana ɗauke kuɗin al'umma, an ba al'umma cikin matsanancin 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 talauci. Wato komai ya ta'azzara saboda tsadar rayuwa. Tsadar rayuwar nan kuma ta tattaru ne saboda karya darajar kuɗinmu. Yanzu kuɗinmu ba su da wata daraja, naira ba ta da daraja, kuma wannan ya kawo tsadar kaya. Ga mai ga tsada, ga shi kuma ba shi da daraja. Wato idan kwanakin baya, barin baka misali, na sai man 30,000 daga Apo inda gidana yake zuwa Asokoro. Na je Asokoro a ranar sau uku, amma man 30,000 na cinye. To da man 30,000 zai kai ka daga Kano zuwa Abuja sau nawa? To amma yanzu man ma mara kyau ne, gurɓatacce ne, in dai ba ka samu wani gidan mai da yake da ɗan dama-dama ba. So wannan abubuwan sun haɗu, wato sai ka yi tunanin cewa talaka ba yanda zai yi. Misali, ba ka da ba, akwai welfare daman, wato welfare ɗin ɗan adam shine dalilin kafa gwamnati. To in ka ɗauka menene welfare? Welfare kana tunanin gwamnati ta baka tsaro, gwamnati za ta baka asibiti, gwamnati za ta baka ruwan sha, gwamnati za ta baka fitila, gwamnati za ta baka hanya. To waɗannan su ne wanda suka zama jigo akan maganar kafa gwamnati. To duk waɗannan babu guda ɗaya da ake waɗan Najeriya. Ba inda za ka ga tashin hankali sai kai ta addu'a kar Allah ya kai ka asibiti ko ya kai wani naka asibiti. Haka za ka ga mutane birjik a ƙasa a emergency. So mafi ƙanƙantar abin da ya shafi ma wato welfare ɗin ɗan Najeriya babu. To za ka biya kuɗin makaranta, za ka biya kuɗin haya, za ka biya kuɗin mota. Bala'in sun yi wa 'yan Najeriya yawa gaskiya fi sabilillahi. Saboda haka a wannan gwamnatin kusan duk wani abu wanda yake na hakkin al'umma ba guda ɗaya da take fitar musu. Amma kuma kana ji kana gani, kullum za a ce an ciwo bashin biliyoyi. To ina biliyoyin nan suka shiga? Bashin me aka yi da shi? Kuɗaɗen me aka yi da su? Ka gani? To saboda haka abin ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
To kin yi, Hajiya, kamar na san ɓangaren gwamnatin Najeriya za su ce kin yi zarge-zarge masu ƙarfi, to amma abin da watakila mutanen ƙasa za su so su ji cikin waɗannan abubuwan koko cikin abubuwan da suke faruwa a Najeriya da kike gani ba sa tafiya daidai, menene a cikin su ya fi ɓata miki rai?
Wanda ya fi ɓata min rai shine rashin tsaro. Ka gani? Don saboda idan ba ka da walwala, to ba abin da za ka iya yi. Duk inda ka shiga yau a Najeriya a tsorace kake. Ka gani, yanzu tsoron zuwa gona ta nake, kuma a cikin garin Kano take. Ina jin tsoron zuwa. Duk wanda ka sani yana jin tsoron fita. In ma a ofis ɗinka kake zaune, kana jin tsoron wani zai iya farmaka. In kana cikin gidanka, kana jin tsoron wani zai iya farmaka. So ka gani, in ba ka da enabling environment, misali da Bature zai ce, wato ba a baka yanda za ka yi ka samu walwala, ka samu kwanciyar hankalin da za ka nemi abincinka da na yau da kullum ba. 'Ya'yanka ba dama su je makaranta, ana ta sace yara daga makarantu. To wannan bala'i ya kai gaskiya. Ni abubuwan da suka fi damuna, wanda ya fi damuna shine wannan rashin tsaron.
To a cikin rashin tsaro, na san a baya-baya akwai rashin janar-janar na soja da aka yi a baya, an yi rashin Janar Rabe shine a baya-baya da ya faru, da kuma garkuwa da mutane daban-daban dai haka. Kamar waɗanne matakai kike ganin yanzu ya rage 'yan arewa su ɗauka da su kuma gwamnati yadda za a shawo kan wannan matsala?
Wato ai kai da kake wanda ba ma'aikacin gwamnati ba, ai ba wani abu da zaka iya. Me zaka iya? Saboda ba aikinka ba ne. Ba aikinka ba ne ka shiga rigar soja. Ba aikinka ba ne ka shiga rigar ɗan sanda ko DSS. Duk wannan ba aikin mutanen ƙasa ba ne, aikin gwamnati ce, jami'an gwamnati ne. To yau an wayi gari su karan kansu jami'an gwamnatin ana sace su, ana kashe su. Ai shi wannan general din ba shi ne na farko ba, da yawa an karkashe su waɗanda ko ba generals ba ne ko ba su kai matsayin generals ba. Amma a ce a Najeriya ne kaɗai zaka ji an ce an kama general, an harbe shi, an kashe shi. Kafin wannan ai an harbe mana general, akwai wanda aka harbe na tashin hankali. To kuma a lokacin da za a kashe shi, kana gani kamar ya san ma waɗanda suka kashe shi. To zarge-zargen ma da aka fi wanda ya fi tashin hankali shine cewar ana zargin duk wannan abin da ake da jami'an gwamnati ake. Saboda misali zan baka, ya za a ce yaro ya yi TikTok, abu a ce an yi tracing inda ike, an kamo shi saboda kawai ya ce abin da gwamnati take ba daidai ba ce, kuma hakkinsa ne ya faɗi haka. Amma sai ka
Amma abin da jami'an gwamnati suke cewa shine saboda waɗannan a cikin gari suke, su kuma 'yan ta'adda ko kuma bindiga suna
Ai ba ka da excuse. Ka mutane si video kuma si dinka magana, suna nuna ta'addancin da suke, suna nuna suna fyaɗe, kuma ka ce wai kai baka gane ba, baka san su ba. Ai akwai general din da aka kama, General Tsiga yake ko nake jin na dai manta.
Tsiga,
Tsiga, exactly. To shi da bayan an kama shi, da Allah ya kuɓutar da shi, ya fito ya magana, ya ce yana ji suna faɗan cewa suna magana da jami'ai na security suna cinikin makamai. Ya ce yana ji lokacin da za a faɗa musu su kansu 'yan ta'addan, su ma da kansu sun sha faɗa, Kacalla ya faɗa, Turji ya faɗa, suna cewa komai tare da jami'an gwamnati suke yi. Ka gani? So su za su fito su faɗa musu ga lokacin da za mu far muku.
Wannan zargi ke kanki kike koko dai idan aka tambaye ki kina da hujja?
Aka tambaye shi mana, ai ya fito ya faɗa, ya faɗa, ya fito ya faɗa. So maganar ita ce, su kansu su Turjin ai sun sha faɗa. Turji ya sha faɗa cewa da jami'an gwamnati suke yi. Dan ba yanda za a yi ta cewar in ba da jami'an gwamnatin suke ba, ba yanda za a yi su kai wannan lokacin suna wannan abin. Gaskiya a kawo kuɗi miliyoyi, billions ba. An kiyasta cewar a ƙasa da shekara guda, wato an ba da kuɗin diya fiye da trillion, kuɗin fansa fiye da trillion guda. To ina kuɗin suke tafiya? Ya za a yi irin waɗannan maƙudan kuɗin a ce kawai an ɗebe su cash, an kai su cikin abin nan, an kai su cikin daji, shikenan sun tafi ba tare da trace ba? Ai kaga ita gwamnatin ba ta yi niyyar kawo ƙarshen ta'addancin ba.
To kin yi magana cewa ita gwamnati bata niyya kawo ƙarshen ta'addanci ba. To na san a shekarun baya kin riƙe mukami a hukumar kula da 'yan sandan Najeriya, watakila kina da bayanai haka. To ita gwamnatin Tinubu kuma ɗaya daga cikin matakan da take cewa tana ɗauka domin inganta tsaron shine samar da 'yan sandan jihohi don maganin matsalar tsaron nan. Ya kika kalli wannan dabara ta samar da 'yan sandan jihohi, gashi 'yan majalisu ma suna ƙoƙari?
Bari in faɗa maka abu guda biyu, tambayoyin naka yanzu guda biyu ne. A lokacin da na yi aiki a hukumar 'yan sanda, na sha faɗa wato cewar ka gani a hukumar 'yan sanda, a nan na fahimci cewar mutum recruitment in za a ɗauke ka ko za ka shiga makarantar koyon 'yan sanda sai ka biya. Akwai waɗanda ake biya. In za a yi maka promotion sai ka biya. Wannan muna da hujja, na firfitar da su tun lokacin Buhari. Akwai yanzu za ka ga cewar ka koyar da mutum aikin ɗan sanda, ya zo ya wuce ka, ya zama shine oganka. Ta ina za ka samu daidai? To kaga akwai wannan. Akwai magana posting. Kai ɗan sanda, kai zaka ce ai maka posting zuwa guri kaza don ana samun kuɗi a gurin. To irin ire-iren wannan bayan da kuma akwai makarantar da take ta koyan aiki na kaman sirri, intelligence, wadda take Enugu ne nake jin.
Wato har muka gama shekara 5 ɗin da muka yi a commission, ba ta aiki, ba ta aiki. Kuma za ka je ka tarar da inda ake koyar da 'yan sanda aikin 'yan sanda. Akwai lokacin da muka je a Enugu, muka je muka tarar inda ake koyar da 'yan sanda ba masu da bayan gida, ba aji, wato sai sun shiga daji sannan su ba haya su yi wanka. To mu muka yi ƙoƙari da wani attajiri a nan ƙasar Inyamurai, gaskiya shine ya tallafa ya ba mu wajen miliyan 20, muka ba kwamishina ɗin 'yan sanda a wannan lokacin, aka samar musu da bayan gida, aka sa musu borehole. So ire-iren wannan, ya za a yi ka ɗauka cewar wanda yake cikin wannan halin, wanda ya training a cikin wannan halin da na ƙanƙasce, ya za ka ɗauka ka ce wannan shi zai zo ya kare ka? Kaga wannan kenan.
Ki bar wannan mukami, Hajiya, wani zai tambaya ce me Hajiya Naja'atu ta yi don magance wannan matsala da ta ce ta bankaɗo a rundunar 'yan sanda lokacin kina wannan
Abin da duk mun bankaɗo, in baka manta ba, shi ya kai abubuwan da muka yi, shi ya kai har shi ciyaman ɗinmu sai da ya resign saboda rubuce-rubucen da ne a kansa. Kuma muka je, sau nawa na je na samu Janar Buhari a kan ga abubuwa da ya kamata a yi, amma bai komai a kai ba. To iyakar ka kai abubuwan da ka gani, ka ba shugaban ƙasa shawara a matsayinka na ɗan kwamiti ɗin, ka ba shi shawara. To sai ya ga dama zai ɗauka, sai ya ga dama zai. A wannan lokacin gaskiya bai komai a kai ba. Waɗanda ma muka kai ƙararsu a kan an musu ƙarin girman da bai kamata ba, sai aka kai su a cikin villa suke aiki. So ya za ka yi da irin wannan abubuwan?
Wato da ne wannan tambayar farko, kin ce tambayoyi ne guda biyu. Wannan kila ɓangaren 'yan sandan kenan, sai ɗaya ɓangaren ra'ayinki kan waɗannan 'yan sandan jihohi, tunda da kin yi aiki a hukumar.
Magana 'yan sandan jihohi shine, kaga idan yanzu misali, yaushe aka yi establishing 'yan sandar na tarayya? Ka gane, shekaru aru-aru ya zama institution tun zamanin Turawa, ka gane? So akwai procedure na training, na ɗaukansu aiki da sauransu, duk da dai ba a cika ƙa'idojin yadda ya kamata, amma dai abin structure ɗin yana nan. So yanzu sai ka ce a'a, rana tsaka, yaushe gwamnan jiha ya ɗauki mutanen? Yaushe aka yi musu training? Yaushe aka yi posting ɗinsu? Yaushe gwamna zai iya tafiyar da waɗannan abubuwan? Saboda haka ni a tunanina guda uku ne. Na farko, shi Tinubu daman ya ce bai yarda da ƙasa Najeriya ba, saboda haka yana so ya raba ta, kowa ya ci gashin kanta, hatta 'yan sanda. Sannan na biyu, halin da aka shiga ciki, wato na rashin tsaro, yana so ya karkatar da hankalin mutane daga kansa, tunda shine commander in chief. Ok, bari ni ya nuna dai ba zai iya ba, to amma maimakon kullum a dinka cewa baka iya ba, ka kasa, ka kasa, bari ya mai da laifin hannun gwamnoni, duk da cewar su gwamnonin ba su shirya ba. Kuma idan aka yi state police, abin da zai daɗa ɓata abin shine gwamnoni za su mai da su 'yan dabarsu, saboda akwai lokacin da ni a Kano na san akwai lokacin da aka dinka cewa commissioner of police in Kano deputy governor, saboda yanda ike alaka da gwamnan a wannan lokacin. Za ka ga cewar 'yan sanda ga 'yan daba da gora a hannunsu da makamai, amma za ka ga 'yan sanda ne suke kare su, ka gane, su ta'addancin. Saboda me? Saboda gwamna a lokacin shi sai abin da ya ga dama da jami'an tsaro. To bare yau ka ɗauki jami'an tsaron ka cokal ka ce ka ba su. Kuma akwai abin da zan kuma tuna maka wanda na tuna yanzu. Lokacin da nake Police Service Commission, yawanci za ka ga gwamna ne zai zo ya same mu a Police Service Commission. Shi zai ce ga ɗan sandan da nake so ku kawo min a matsayin commissioner of police. So shi zai zaɓi wanda zai zo ya zame masa commissioner of police, saboda yawanci da su ake harkar zaɓe. Su ne, in baka manta ba, akwai lokacin da Lokacin kwamishinan mu wanda ake kira wannan na Gombe ɗin nan, suna kiransa Sigam. Aka zo zaɓuɓɓuka, aka zo aka yi caging ɗinsa saboda bai zai yarda a yi rashin gaskiya ba. Aka ɗauko DIG daga Abuja, ya zo ya sa shi a kaman house arrest. So kaga to ka ce wannan fa baya ƙarƙashin gwamna ne completely, daga Abuja za a ɗauko maka shi. Bare ka ba wa gwamna wuƙa da nama. Irin gwamnonin da su ba komai a gabansu sai dai kawai su yi tazarci, ba hakkin al'umma a gabansu, ba komai, duk abin da za su yi na ƙashin kansu ne da su da 'ya'yansu da jikokinsu. To kuma ka danganta yanzu da harkar tsaron ba hannunsa take gaba ɗaya, duk da an ce shine chief security officer a abin nan, amma ba shi riƙe da jami'an tsaron, ba ƙarƙashinsa suke ba, ƙarƙashin federal government suke.
To, abin da wani zai ce shine, Hajiya, kin ke da kanki kin koka kan yadda tsaro ya taɓarɓare. Ita kanta gwamnatin tarayya da jihohi sun gamsu akwai matsalar tsaron nan, sun zo sun ce za su samar da 'yan sandan jihohi don sauƙaƙa wannan matsala. Ke kuma kin zargi za a yi cimma muradin siyasa ne. To yanzu dai kenan duk ƙoƙarin da hukumomi za su yi sai kun fassara shi, tunda dai babu wani gwamna na ADC da zai iya cin gajiyar abin nan misali da wuri-wuri.
Asu ba ai maganar, in kana maganar al'umma, Zaharaddin, baka maganar party. Abin ya fi ƙarfin maganar party. Rayukan al'umma sun fi ƙarfin a fassara su ta fuskar siyasa ko party. Muna zancen cewar a yanzu zancen da muke yi, dubban mutane suna ƙarƙashin 'yan ta'adda, mata da yawa ana yi musu fyaɗe a wannan a lokacin da muke magana. Ai tafi ƙarfin maganar a ce ADC ko APC. Magana ce ta rayuwar ɗan adam, magana ce ta cewar kuma idan dukkaninmu ba mu fuskanci gaskiya ba, to wallahi azim sai ya cinye kowa. A lokacin haka aka yi, lokacin da aka fara ta'addanci a Borno, arewa maso yammacin, arewa maso yammaci, duk ba wanda ya damu. Muna jin kaman ana Boko Haram kaman tatsuniya ce, banda mu da muka je muka ga abubuwan da idanunmu, ka gane? Amma ko sai da aka zo aka sa bomb a masallacin Juma'a ran Juma'a, aka kashe fiye da mutum 500, suka san a ashe abin da gaske ne. To shine matsalar ita ce, daga ran da ka dinka wasa da rayukan mutane, ka dinka wasa da walwala da hakkin al'umma, ka mai da shi wato abin raha. Abin raha shine ka ce saboda ni ina ADC ne. Subhanallah, abin ya fi ƙarfin haka. Saboda wanda aka kama ko wanda aka kashe, ba za a tambaya ka ko kai dan APC ne, ko kai musulmi ne, ko kai Kristan ne, ko kai dan arewa ne, ko kai dan kudu ba ne. Yanzu kaga ana ta sace-sacen yara a arewa, ba wanda idamu, sai yanzu da aka je aka sace nasu a ƙasar Yarbawa, kaga suka fito suka yi tururuwa suka din au ashe abin haka yake. Har yau an kasa gane inda yaran nan suke. To shi yasa baka wasa da harkar da ta shafi rayuwar ɗan adam, ba za ka yi wasa da ita ba.
Wannan kenan. Mu je ga ɓangaren gyaran da shi shugaba Tinubu akan NYSC. An ce yanzu farar hula zai dinga jagoranta, da kuma sauye-sauye, ga kuma tsarin sakandare da ilimin sakandare ma, karamar sakandare, gyare-gyare dai haka da shi shugaba Tinubu nan yake ta ƙoƙarin yi haka. Ya kika kalli waɗannan gyare-gyare na shugaba Tinubu?
Ai in Tinubu ya ce zai maka, zai yi abu, to ka tabbatar ba zai yi ba, ko kuma za a abu ne wanda yake sai a yi masa, wato sai a karkatar da hankalin mutane. Yanzu misali in ka ɗauki
Amma idan kin ce ba zai ba, misali ga dokar haraji da aka ga ya ce zai gyara haraji, garan bawul.
To harajin ba bala'i ya sa mutane ba, kuma harajin gurin wa yake zuwa? Harajin amfanin me? Saboda haka dan ka ƙaƙaba mutane haraji, ka sa su cikin halin kaka na kayi, ba ka san kuma kuɗin. Yanzu misali ku da kuke Turai, ai akwai abin da ake cewa taxpayers, wato hakkinka na cewar ka biya haraji. So in ka biya haraji, ka san kana da hakkin da zaka shiga mota hanya mai kyau, za a baka security, hakkinka ne, zaka je asibiti, hakkinka ne. To ka gani, wannan shine zaka ce taxpayers. To amma a Najeriya harajin da aka ƙaƙaba maka, me ka gani a ƙasa? Babu, ba abin da ka gani sai a ƙuba cewar kuma an ƙwace maka kuɗi cincak dole.
Ba wanda yake la'akari da kai ya halin da kake ciki. To saboda haka ba za ka iya wannan maganar abin nan ba, ba za ka iya ba.
Misali, amma shi
Kuma ɓangaren NYSC, menene bambanci? Maganar ita ce ta aƙida, me ma ya janyo ake NYSC din? Kuma ina so ka gane cewar lokacin NYSC din, abin da ya sa aka kafa NYSC, shi Yakubu Gowon, Janar Gowon, ai su suka kirkiro NYSC. Da abin da yasa suka kirkiro NYSC, cewar idan ka gama karatu, ka gama jami'a, ka je kai serving a ƙasashen da a garin da ba naka ba. Misali, 'yan arewa sai a ɗauke su a kai su kudanci, 'yan kudu kuma sai a kawo su arewa. Don me? Wai don a haɗa kan al'umma, mu daina rigima da juna. To har ilahirin yau, tun 1976 nake jin zuwa yau, wajen shekara 50, wani haɗin kan aka samu a Najeriya? Wane bambance-bambance ne na addini ko na ƙabilanci wanda ba ƙaruwa ba, raguwa yi saboda NYSC? Ɗaya kenan. Na biyu kuma, don ka kawo farar hula, menene bambancin farar hulan da sojan da yake kula da gurin? Me farar hulan zai yi saɓanin abin da sojan da yake gurin? Shi sojan da yake gurin, wani laifin ya yi da zaka ce dan soja ne shikenan an cire shi an kawo farar hula? Zaka gani in farar hula aka kawo, to zaka tabbatar da cewa Bayarabe aka kawo. Kuma yanzu ya ma canza cewar maimakon a dinka sa kaki wanda yake kama da aikin soja misali, yanzu za a dinka sa adire. To su waye suke yin adire? Ai ƙasashen Yarbawa ne. Saboda haka wani Bayarabe za a ba kwangilar yin waɗannan riguna. To kuma daman an saba yin haka a cikin NYSC. Saboda haka dalilin da isa aka kafa NYSC shi ya kamata a duba a gani, shin an samu nasara ko ba a samu nasara?
Amma batun shi wannan adire din da ake cewa za a bi nan haka, daga baya ministan da ya yi wannan magana ya fito ya gyara kalamansa, ya ce ba a gama daddalewa kan wannan ba. Wataƙila idan kika ba da shawara, kila kuma za a ba da za a amfani da shawarar.
To ba gama Ya maganar ita ce, kaga shi Tinubu, duk abin da zai yi sai ya duba ya gani wani amfani zai wa Yarabawa. Bari in baka misali da magana tsintsiya a matsayin logo ɗin APC. Ba wai da wasa Tinubu ya kirkiro ta ba, a'a, ƙasashen Yarabawa su ne suke yin tsintsiya. Saboda haka duk lokacin da aka ce za a yi amfani da tsintsiya, biliyoyi ake kashewa masu yin tsintsiya suke samu daga ƙasashen Yarabawa. Saboda haka shi ma maganar NYSC.
Amma sai lokacin da kike yi APC, Hajiya, me yasa ba a jikin fito da wannan bayani ba, kike Tinubu ne?
Ai ba a tambaye ni ba. Ai ba a tambaye ni ba. Yanzu ne ka tambaye ni. Ba wanda ya taba tambaya ta. Yanzu ka tambaye ni, shikenan, na baka amsa. Me isa da ba su tambaye ni ba, su suka sani. But abin da nake ƙoƙari in faɗa maka shine, shi kabilanci baya ba ƙasa yake taimaka ba. Bai kamata kullum a matsayinka na shugaba, kuma ka dafa Kur'ani a matsayinka na musulmi, ka ce za ka kare kundin tsarin mulkin Najeriya, kuma za ka yi ba tare da san kai, without fear or favor, shine ka dafa Kur'ani a kai, ba tare da tsoro ko son kai ba ko ka abin nan. Amma duk abubuwan da yake yi yana nuna tsananin ƙabilanci appointments ɗinsa, abin nan. Ko kwanan nan ma na ga an ce, na karanta ana cewa harkar almajiri ɗin nan, out of school kids.
Hukumar da ke kula da ilimin almajirai da sauran yaran da ba
An yi diverting kuɗin, an mai da shi a yi titi a ƙasar Yarbawa. Maganar ita ce, ba za ka cire san kai da kuma rashin adalci irin na Tinubu ba. Wato shi kuma baya jin tsoro, baya jin kunya, abin duk da ransa ya raya masa, dokar ta zama tasa. Komai, jami'an tsaro da waye, komai ya zama sai a yi dan shi, amma ba dan ƙasa ba. Kowa kuma duk wani abu wanda yake strategic, wanda yake mai mahimmanci, Bayarabe ya ba gurin. To saboda haka wannan kaga rashin adalci shi yake janyo fitintunu iri-iri a cikin ƙasa.